Da assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Za a ci gaba da karatun sauka misali ina aka kwana. Al-mantuq wal mafhum ya fa an
باب الحروف ne.
Babul huruf to.
273.
Ai.
Bismillahir rahmanir rahim. Al-hurufu akan babu ko?
A.
To ana ciki ne?
Eh, a cikin ai.
Bismillahir rahmanir rahim. To ai linidal awsad fi shahiri lal qurbi wal bu'di wal tafsiri للشرط أي وللاستبهام سم موصولة وذات وصف قيل رم ثم على المعنى الكمال فيه دل ووصله إلى ووصلة جاراني ووصلة إلى ندى ما فيه ال للمارج ورجه المستقبل ظرفا ومفعولا به وبدلا منه وذات الجر بالزمان وحرفا أو ظرفية قولان إن عللت وللمفاجأة كذا وللمفاجأة كذا عن سيبويه فجرى خلق إذا.
ظرف.
أي kalmar ai wadda ita ce kalma ta huɗu da cikin kalmomi a cikin kalmomin da ake so a bayanin su ko ake bayanin su a wannan fasali. Ita ai tana zuwa dan ma'anoni biyu, tana zuwa dan ma'anoni guda biyu. Linidal ausadi ana amfani da ita a wajen kira, sai dai sai aka sami saɓani. Ita ai in aka yi amfani da ita wajen kira, to ana kiran na kusa ne ko na nesa, ko a'a wanda yake matsakaici, shi ba kusa ba shi ba nesa ba. To shine an sami zantuttuka guda uku akan ita ai wadda ake amfani da ita wajen kira. Shine dal ausari shi Jalaluddin Suyudi ya ce ya zaɓi a ce tana zuwa ne don kiran wanda ba a kusa yake ba, ba kuma a nesa ba, shine wanda yake a tsakiya matsakaici tsakanin nisa da kusanci. A ce ai Zaidu, kai Zaidu, Zaidu wanda ba nesa yake ba, ba kuma Zaidu ne yake kusa ba. Idan nesa ne sai a yi amfani da ya, ya Zaidu. Idan kuma kusa ne sai a yi amfani da alhamza, a Zaidu, a Zaidu. Fi shahiri, a zancen da ya fi shuhura, lal qurbi wal budi, ba dan wanda yake kusa ba ko wanda yake nesa. Wannan shine abin da shi Jalaluddin Suyudi ya zaba. Amma Ibn Malik ya ce ana amfani da aini dan kiran wanda yake nesa, don wanda yake nesa. Ya ce haka ma Sibawaihi ya tafi a kai, haka ma Sibawaihi ya tafi a kai. Aha. Wani tafsiri ma'ana ta biyu da ai take zuwa da ita shine tana zuwa don fassara, kamar haza asjudu ai zahab, haza asjudu wannan zinari ne, me asjudu ai zahabin zinari. To ta zo a nan don fassara. Kuma a nan shi aka amfani da kalmomi biyu na wato wajen fassara, ko dai da ita ai ɗin, wato ko a amfani da ita ai ko kuma amfani da iza. To idan aka yi amfani da ai, to sai ka nuna kai da kake magana, wato in za ka kawo ta sai ka yi ramma. Wato za ka ce istaktamtu hadisa ai sa'altuhu kitmanahu, ai sa'altuhu kitmanahu, istakatamtuhu hadisa, na nemi maganar da na faɗa masa ya ɓoye kai ya faɗa. Don za ka faɗi bayyana ma'anar istaktamtu ɗin sai ka ce ai sa'altu, ai sa'altu.
Amma idan za ka yi amfani da iza, to wannan sai ka faɗa da fata, ka ce istaktamtu hadisa iza sa'altahu kitmanahu, iza sa'altahu kitmanahu. Shine wani yake cewa iza ka laita bi ai fi'ilan tufassiruhu farummata aka fihi ramma mu'tarifi wa in takun bi iza yawman tufassiruhu fa fatatu da'i amrun ghairu mutalifi. Wanda wannan baitocin Ibn Hisham ma ya kawo su a Mughnil Labib. A nan ne mun ji wani waje inda aka samu bambanci a fahimta ta fuskar nahawu tsakanin wato Ibn Malik da kuma shi Jalaluddin Suyuti. To sai kalma ta biyar ita ce wacce ayyu. To ya faɗi ma'anonin ta, ya ce lisharɗi ayyu. Ayyu tana zuwa dan ma'anoni guda huɗu. Tana zuwa dan ma'anoni huɗu ko biyar ma. Tana da ma'anoni har guda biyar a wajen mafi yawan malamai, cewa ma'anoninta guda biyar ne, amma malam Afashu ya ce ai ma'anonin sun kai har shida. Sun kai har shida. To ma'ana ta farko ta ayyu shine lisharɗi ayyu. Ayyu tana zuwa dan sharadi, kamar na Qur'ani ayya malajalaini qaraitu fala udwana alayya. Ayya nan ta zo ne dan sharadi, ko kace ayya rajulin tarrib arrib. To shi ma'anan ayya ta zo ne dan sharadi, ko ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna. Anan ma dai ayyu ta zo ne dan sharadi. Walil istifhami, ma'ana ta biyu ta ayyu shine ayyu ta zo dan istifhami, tambaya, kamar ayyul hizbaini asibi ma labisu amada, ko ayyukum zadatu hadhihi imana. To adan da ayyu ta zo ne dan tambaya, istifhami, ko ayyu rajulin indaka, ayyu rajulin indaka. Summa mawsulatu, sannan takan zo a matsayin mausula. Ayyu takan zo matsayin mausula, kamar na Qur'ani inda Ubangiji tabaraka ta'ala ke cewa summa lanan za'ana min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu. To ayyuhum a nan ta zo ne, ayyu ta zo dan a matsayin mausula, kamar an ce allazi huwa ashaddu, allazi huwa ashaddu ala rahmani utiya. Wannan ita ce ma'anarta ta uku. Wa za ta wasu, wato an ce takan zo a matsayin wadda take ta tsabar siffantawa, da ta zama wani kira ce mausufa. Ila an ce ka ƙara wannan, kamar misali bi marartu bi ayyin mu'jibin laka, marartu bi ayyin mu'jibin laka, na huce da wani wanda yake wato mamakinka, kake kayatar da shi. Shi yasa nan ayyu ta zo a matsayin nikira mausufa. Wannan shine shi ma abin da Afashu ya ƙara. Ma'anar kamali fihi da a sannan ma'ana ta huɗu ta ita ayyu shine zamo ta zo don nuna cika, wanda in ta zo don nuna cika ko dai ta zamo sufa ce ga nikira ko kuma ta zamo hali daga ma'arifa. In misali kace ja'ani rajulun ayyu rajulin, ja'ani rajulun ayyu rajulin, kai wani mutum ya zo mu, mutumin nan ta ko ina ya isa a kiransa mutum, wato ya tarar da duk sifofi na cika. To a nan ja'ani rajulun ayyu rajulin, ayyu din sai zama sufa ne ga rajulun din. Idan ko bayan ma'arifa ne to sai ta zama hali, sai ka ce ja'ani zaidun ayya rajulin, kai zaidu ya zo mu, halin kasancewarsa ta ko ina ya isa a kiransa mutum. Ayya in bayan ma'arifa ne dole ta tsaya a nasba saboda hali ce, amma in bayan kira ne to za ta bi abin da ta sifanta. Za ta ce ja'ani rajulun ayyu rajulin, ra'aytu rajulan ayya rajulin, marartu bi rajulin ayyi rajulin, a sannan sai ya zamo na atici. To wannan ita ce ma'ana ta biyar ta ita al, daga cikin ma'anonin al guda biyar wajen wasu ko guda shida wajen Afashu. An faɗi hudun ne wanda suke wajen malamai, An faɗi ɗayan da wajen Afashu, yanzu saura ƙara ɗaya ma'anar ta biyar a wajen sauran malamai ko ta shida wajen shi Afashu. Wa wusilatu takan zo a matsayin abin da za a amfani don a sadu ila ne dama fihi ga kiran abin da yake da. Tsarin Larabci ba a cewa yar rajulu ko yal mar'atu, sai dai a ce ya ayyuhar rajulu ko ya ayyatuhal mar'atu, kamar na Qur'ani ya ayyatuhal nafsu. Ana amfani da ita don a samu saduwa ga kiran abin da yake da al ko mausuli, kamar ya ayyuhal ladzi nuzila alaihi zikr. Ya kai guri nawa inda a Qur'ani aka yi amfani da ayyu don a samu saduwa ga kiran abin da yake da a? Waye masu bin, suwaye masu bin Ƙur'ani da yadda kalmomin Ƙur'anin suke zuwa ko tsarin? Ya kai guri nawa? Kaga dai wanda aka yi kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama kadai sun kai nawa? Ya ayyuhan nabiyyu guda nawa ne a Ƙur'ani? Akwai kuma ya ayyuhar rasulu, wanda shi bai da yawa, guda biyu ne kawai ko? Ya ayyuhar rasulu gaba ɗaya a cikin Suratul Ma'ida ne guri biyu. Ya ayyuhar rasulu la yuhzinka allazina yusari'una fil kufri, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ya ayyuhar rasulu kenan a cikin Qur'ani ko? To amma ya ayyuhan nabiyyu fa, surori uku ma sun fara da ya ayyuhan nabiyyu ko? Ko ba uku ba ne? Akwai Suratul Ahzab, ya ayyuhan nabiyyu taqillaha. Akwai Suratul Talaqi, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa. Akwai Suratul Tahrimi, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu. To akwai inda yake ya fara ba da ya ayyuhan nabi'u ba kan sura ba, kamar cikin Surar Tarihi akwai ya ayyuhan nabi'u jahilil kuffara wal munafiqin. Akalla mun samu waje huɗu kenan ko? To saura guda nawa ko su kenan ya ayyuhan nabi'u a cikin Qur'ani? A cikin Suratul Ahzab akwai da ya ayyuhan nabi'u inna ahlalna laka ko? Saura nawa? Mun sami ya kai biyar kenan. Saura guda nawa? Ina Malam Shehu wanda ya zauna a lungun malamai suna ta tilawa ko wata. Saura wacce? A dubo a gani. To ma'anonin ayyu kenan, tana zuwa don saduwa zuwa kiran abin da yake da. A tsarin Larabci ba a cewa yan rajul, sai dai a ce ya ayyuhar rajul. Ko mausuli ba a cewa yallazi, sai dai ya ayyuhal ladzi, kamar ya ayyuhal ladzi nuzila alaihi zikr. To an gama da ita ayyu, wadda ita ce kalma ta guda ta biyar. To sai kalma ta shida, ita ce wace? Is, wadda tana da ma'anoni. Lilmari is, ita is takan zo a matsayin abin da ya wuce, tana magana akan abin da ya wuce. Ina misali? Kamar waskuru is kuntum qalilan, ko waskuru idan qalilun mustar'afuna fil ardi. Wannan ana magana ne akan abin da ya wuce. Wannan jihil mustaqbal karin da cewa ta iya zuwa ma a gabin da zai zo, ta iya zuwa dan abin da zai zo, kamar misali na Qur'ani inda Allah subhanahu wata'ala ke cewa fa sawfa ya'lamun idh laghlal fi a'naqihim, idh laghlal, idh laghlal fi a'naqihim. To iz a nan ta zo ne dan abin da zai zo nan gaba, dan yan wutan ba su riga sun shiga wuta ba, balle har su ga hukumin a wuyansu, balle har su ga an sa musu hukumin. Shi yasa a nan iz ta zo ne dan abin da zai zo. Zarfa tana zuwa matsayin zarafi galibi, kamar fasofa alamun iz laglalu ko faqad nasarahu Allah iz akhrajahu allazina kafaru. Wa maf'ulan bihi, tana zuwa matsayin maf'ul bihi, kamar waskuru iz kuntum qalila. Wa badalan min, ko ta zo badali daga maf'ul bihi, kamar waskur Fil kitabi Maryam izin tabazat, izin tabazat, ko kuma uskuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya'a. To nan iz ta zo ne badali daga maf'ul bihi, shine kamar a nan aya daga ni'imata. Can ko surat ta Maryam izin tabazat, iz din badali ne daga Maryama, Maryama din wanda yake maf'ulun bihi. Wa zatal jarri biz zaman, takan zo ta zamo an mata jarra da zamani, wato a rafa jumla zuwa gare ta, kamar yawma izin fa yawma izin, ko ba'da iz hadaitana, ba'da iz hadaitana, ba'da iz hadaitana. To in Allah ita iz takan zo dan ta'alili, to amma in ta zo dan ta'alili to akwai saɓani, akwai zantuttuka biyu ko kuma uku a game da ita. Mecece a sannan harfa? Wasu ka ce a sannan is ta zamo harafi au zarfiyata, wasu ko suka ce a'a, ai tana nan a matsayin zarafi. Shine ce kaulani, zantuttuka biyu, zantuttuka biyu. Ina misalin da inda ta zo don ta'alili, inda yake ta zo don ta'alili, kamar inda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a Qur'ani: walan yanfa'akum al-yawma iz zalamtum annakum fil azabi mushtarikuna. Iz zalamtum, illar abin da yasa haka din ba zai muku amfani ba dan kun yi zalunci, shi yasa wannan iz din ta ta'alili ce. To a nan harafi ce ita, in an ce harafi ce ba ta da mahalli al-irabi, dan harafi bai da mahalli al-irabi. Ko a'a zarafi ce, ma'anarta kamar an ce hina, hina ya zama kenan tana da mahalli al-irabi. To shine an samu zantuttuka biyu, shine shi yanda ya faɗa kenan. Baiti na farko ya dace da yanda ya kawo shi a Farida ko yawwa, amma kuma na biyu ne ya saba. Can a Farida yana faɗa lilmari iz wala jahil mustaqbala zarfan wa maf'ulan bihi wa badala wa allala harfan wakila zarfa wa lil mufajati bi hulfin yulfa. Haka ya kawo. Tsakanin Farida da Kaukabus Sadi wanne Suyudi ya fara yi? Abu dai wanda yake tabbatacce shine kusan duk alfiyoyin nan na Suyudi da ya dukkanin su yayi ne kan ya kai shekara 30 ko bai haura 30 ba. To amma tsakanin Farida da Kaukabus Sadi wanne ne ya fara? Wa ya haddace Farida har ƙarshe ya kawo baitin da a ƙarshe ya faɗi shekarar da ya gama? Wa ya haddace Kaukabus Sadi? Shi yanzu ake yi ko? A ƙarshe dai ya faɗi shekarar da ya gama. Jalaluddin Suyuɗi Allah ya sa ta wannan ɓangaren yana da zurfin saƙafa, mafi yawan littattafansa yakan faɗi ma san da ya gama, kamar yadda wasu ma yakan faɗi san da ya fara. Kamar yanzu Alfiyatul Hadisi ɗinsa kaga ya faɗa cewa ai a kwana 5 kawai ya yi ta, da zamto ya fi hamsatul ayyami, ya yi ta ne a kwana 5 ko? To, da ita Faridar ne da Uqudul Juman, alfiyarsa ta balaga da alfiyar hadisi da wannan wanda ita ta kusan alfiyar ma da rabi, tunda wajen baiti kusan baiti 1500 ce ko baiti wajen 1480 ne ita Kauka Misali. Amma dukkanin su kusan duk ya gama su ne kafin a ce ya cika shekaru 30 a duniya ko bai haura 30 a duniya ba, ko wanda bai ma shekara 23 ba ya gama. Kamar tafsirin sa na Jalalai ne ɓangaren inda ya karasa inda ya gama ɗin gaba ɗaya bai haura shekara 21 ba. Tafsirin da ya tun daga Bakara, farkon Bakara har zuwa ƙarshen Suratul Isra'i, wanda ya bai ƙarasa bai cika shekara 21 ba ma ya yi shi ko. To shi yasa ya yi mafi yawan littattafan sa ma tun bai kai 40 ba. Mafi littattafan da ya bayan ya kai 40 yan kaɗan ne, domin a sannan cewa ya yi an manyanta kuma rigingimu na jama'a sun yawa, kamata ya koma kawai a ta ibada, a dukufa ga ibada, a ƙyale da wannan ma.
To, walil mufada ta kaza an Sibawai a ma'ana ta iz, wadda take ita ce ma'ana ta uku, shine ta zo jan mufaja ce, amma galibi irin wannan sai bayan baina ma ko baina baina, inda a can adana yake faɗa a Manzumatul Fawaid, lakin bi sharti sabqi za bi baina aw baina ma fa kulli za fadina. Haka shi ahadar ya faɗa ko, lakin bi sharti sabqi za bi baina aw baina ma fa kulli za fadina. Ita in ta zo dan mufada ce, to sai bayan baina ko baina ma, kamar fa baina mal usru in zarat mayasiru, in zarat mayasiru. An Sibawai aka kaza, an Sibawai aka karbo daga Sibawai, aka karbo daga Sibawai. To fajarar hulfu iza, sai ya zamo akwai saɓanin da zai zo a cikin iza a game da ita a nan, wato abin da zai zo nan gaba a game da ita iza wadda take fuja'iyya, harafi ce ko zama a zarafi ne na makani ko zarafi ne na zamani. To ita ma iz in ta zo haka, to akwai wannan saɓanin a cikinta. Yawa, akwai wannan saɓanin a cikinta. Shi cewa ya fajara hulfu iza ƙari ne na shi Jalaluddin Suyuɗi akan Kaukabu Sadi. Haka a wancan ma'ana ta ayyu da ya kawo, wato wa za ta wasfin ƙila rum, shi ma dai ƙari ne akan Jam'ul Jawami. Wa za ta wasfin ƙila rum yana cikin guraren da ya ƙara akan Jam'ul Jawami. To, alhamdulillah, sai mu kwana a nan ko? Lokacin da abin da aka faɗa ya yi, an ce ba za a haura tara saura kwata ba ko? Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu, ya saka wa masu littattafan da alheri, ya saka wa magabatanmu da alheri. Allah ya yaye mana duk abinki, Allah ya ba mu ruwa, Allah ya inganta mana damuna, Allah ya inganta mana dukkan lamuranmu, ya inganta mana kasuwancinmu,